Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu rahotanni daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda rahotannin suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa mutane da yawa za su fito su fara maganganu akan yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janaral Abdurrahman Tchiani ya fito ya magana akan shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, da yadda wasu daga cikin 'yan Najeriya suka ringa mayar mai da martani akan yadda suka ji ya caccaki shugaban ƙasarsu. Kamar yadda yanzu haka an bayyana cewa ma an haramta jin waƙar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, sakamakon irin cin zarafin da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito yi wa shugaban ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka mai sauraro, za mu kawo muku rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. A dangane da wasu al'amura masu mahimmanci da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu akan al'amuran da suke wakana a cikin ƙasashen. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, na san cewa ka san yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu take cikin ƙalubale sakamakon juyin mulkin da aka yi, da kuma yadda mutane da yawa suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu ƙasa ce wacce take ji da kanta sakamakon juyin mulkin da aka yi, domin kuwa shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani yana kula da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin iya bakin ƙoƙarinsa, da kuma yadda ƙasar Mali da Burkina Faso take taimaka mai akan al'amuran da suke wakana a ƙasar. Idan ba za ka manta ba, a wannan satin shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani an tattauna da shi akan wasu al'amura game da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, inda ya fito ya magana, haka zalika ya soki shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, al'amura da dama suna ta faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. To mai sauraro, a yanzu haka dai ga cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a ranar jiya ne shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP, Brigadier General Tchiani Abdurrahman ya jagoranci zama na majalisar ministoci da ta gudana a fadarsa. Yayin wannan zama muhimman kudurka ne aka zartar na gudanar da ayyuka na da za su kawo ci gaba a cikin wannan kasa ta ta Nijar. Sannan daga bisani aka saurari sanarwowi daga bakin wasu daga cikin ministocin da suka halarci wannan zama na majalisar ministoci, musamman ma inda aka bayar da ayyuka na wato kwangila domin gudanar da aiki na alkhairi. Abokin aikin mu Alhaji Abkar Bizo ya fassara muna wannan zaman, ga rahoton da ya haɗa muna.
A fuskar ofishin ministan kuɗi da tattalin arziki, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar doka mai ƙayyade kasafin kuɗi na shekara ta 2025 ɗin nan da ta kama. An kiyasta kasafin kuɗin akan miliyar 333 maimakon miliyar 2,913 na kasafin kuɗin shekarar da ta wuce ta 2024.
An samu karuwar wannan kasafin kuɗin kenan da kashi 4.13 cikin 100. Wannan kasafin kuɗin, in ji taron majalisar ministocin, duba da matsalolin da duniya ke fuskanta dangance da yaƙin Ukraine da kuma illolin da annobar COVID-19 ta haddasa a duniya. A nan yankin nahiyar Afirka ta Yamma kuma, wannan kasafin kuɗin an kiyasta shi ne a daidai lokacin da ƙasashen yankin Sahel suka haɗa ƙarfi da ƙarfe domin girka wata ƙungiya ta ƙawance tsakaninsu mai suna AES, ƙungiyar da ke da manufa ɗaya, al'umma ɗaya, guri ɗaya, da kuma ƙoƙarin yaƙar ta'addanci domin zamar da ƙasashensu lafiya da kuma tsara diplomasiya bai ɗaya da kuma ayyukan ci gaban ƙasashen gabaki ɗayansu akan tafarki guda ɗaya. A nan cikin gida, wannan kasafin kuɗin an kiyasta shi ne a daidai lokacin da ƙasar Nijar take fafatakar kuɓutar da kanta daga takunkuma daban-daban waɗanda ƙasashe makiya suka ƙaƙaba mata. Kamar misalin takunkumin hana hada-hadar kuɗi da BCEAO ta ƙaƙaba ma Nijar tun lokacin juyin mulki kawo yanzu. Ta yi hakan ne domin hana hada-hadar kuɗi da kuma ayyukan ci gaba da raya ƙasar Nijar. Amma duk da haka, gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta samu ta ƙayyade wannan kasafin kuɗin tare da yin rangwame da kuma rahusa da sassauta wasu abubuwa da dama na haraji da kuma waɗansu tax tax da 'yan ƙasa suke biya da kamfanoni a nan Nijar. Tare da duba waɗansu fannoni waɗanda aka ƙara harajinsu, kamar misalin wajen ba da lasisi na haƙo da arzikin ƙarƙashin ƙasar Nijar da kuma sauransu. A fuskar ofishin ministan shari'a, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar doka mai ƙayyade ƙa'idodi da kuma hanyoyi daban-daban na zartar da tsarin aiki na Cour des comptes, kotun nan da ke kula da kasafin kuɗin ƙasa, hasali ma shigar kuɗi a aljihun gwamnati da kuma hitar da su wajen gudanar da ayyuka na ƙaruwar al'umma da ci gaban ƙasa. A taron majalisar ministocin an yi duba da ƙa'idodin da ya kamata a ce an shinhiɗa akan sabuwar tafiya, sabuwar tafarki na ƙasar Nijar, yadda ita wannan kotun za ta bi sau da ƙafa irin yadda gwamnati ke amfani da waɗannan kuɗaɗe na aljihunsa. A fuskar ofishin ministan cikin gida, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar doka da ke bayani akan ƙa'idar tsarin aiki na ƙusoshin wato ma'aikatar 'yan sanda a Nijar, dangance da irin yadda ya kamata a tsara su, a kimtsa su domin ba su damar gudanar da aiki na sa ido akan sha'anin tsaron ƙasa daidai wa daida. A huskar ofishin ministan kiwon lafiya, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar doka da ke bayani akan ƙa'idodin zartar da tsarin kula da ƙoshin lafiyar al'umma dangance da irin yadda ake ba da kyauta ta waɗansu gaɓoɓi na jiki saboda wato ceton rai a sha'anin kiwon lafiyar al'umma a cikin ƙasa. A fuskar ofishin ministan sufuri da kuma gine-ginen hanyoyi, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarwarin dokoki guda huɗu. Shawarar doka ta farko tana bayani ne akan waɗansu hilaye da gwamnati ta karɓe domin amfanin jama'a saboda gudanar da ayyukan gine-gine da kuma gyare-gyaren waɗansu hanyoyi a nan cikin babban birnin Yamai. Shawarar doka ta biyu ita ma tana bayani ne akan karɓe waɗansu hilaye saboda gudanar da ayyukan gine-ginen waɗansu hanyoyi na karkara a yankin jihar Diffa, kama daga komin ɗin Gudumariya zuwa Mai Nasarwa. Shawarar doka ta uku ita ma tana bayani ne akan waɗansu hilaye da gwamnati ta karɓe domin gudanar da ayyukan gyaran hanyoyi da gina waɗansu sabi na kwalta, kama daga Filinge zuwa Tawa, yankin Sanam Tawa shine wannan tsarin ya shafa. Shawarar doka ta huɗu tana bayani ne akan waɗansu hilaye da aka karɓe a yankin karkarar Gabu zuwa Airu domin gina wata hanya mai tsawon kilomita 40 saboda gewaye tsarin ginin nan na gandarin kan daji ba tare da an fuskanci wata matsala ta sufuri ba a cikin yankin. Hanyar za ta iya tashi ne daga Desa ta biyo Bibiyaru ta wuce zuwa Ayaru. A fuskar ofishin ministan ruwa da tsafta da kuma kariyar muhalli, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar doka da ta kirkiro wani tsari na keɓe wani dajin gwamna domin kula da raƙuman dajin nan da suke cikin yankin. Saboda kamar yadda kuka sani, waɗannan raƙuman daji na Nijar su ne kaɗan waɗanda suka saura na wato asalin raƙuman daji na kirki waɗanda ke nan nahiyar Afirka ta Yamma. Saboda asalinsu da kuma darajarsu da muhimmancinsu a cikin rayuwar ƙasa baki ɗaya, yana da kyau a ce gwamnatin ta ɗauki matakai na kula da su da kare lafiyarsu da kuma tsare su daga mafarauta.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu.
Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan yadda ka tsaya ka saurari rahotannin nan a kan al'amuran da suke faruwa. Haka zalika mai sauraro, me za ka iya cewa a kan irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a yanzu haka, ganin yadda aka haramta jin waƙar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, da kuma yadda mutane da yawa suke ganin cewa hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin ba za a san lokacin da wani ma zai je ya ji waƙar ba? Kuma ba don komai ya jawo haka ba illa irin izgilin da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito ya wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janaral Abdurrahman Tchiani, akan wasu al'amuran da suke wakana, akan maganganun da ya fito yi akan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fusata da irin maganganun da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin ya fito ya yi. Domin mutane da yawa a yanzu haka suna fatan Allah ya shiga lamarin abubuwan da suke faruwa a tsakanin ƙasashen, ya kuma kawo sassauci, ya kuma daidaita tsakanin ƙasashen, domin kuwa ka san cewa ana tafiya ana rigima hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke so a samu sulhu, a kuma samu daidaito tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Najeriya, domin a halin yanzu tarzoma ce take ta neman tashi a tsakani. Muna fatan Allah ya shiga lamarin, Allah kuma ya kawo mana ɗauki, ya kuma sa shugabanninmu hanya madaidaiciya, su ringa yi mana ayyukan alkhairi, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna fatan hakan, yadda mutane da yawa za su ci gaba da farin ciki a ƙasashen, da kuma yadda mutane da yawa za su ce wannan mulkin da ake gudanarwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar mulki ne wanda zai ɗore har abada, yadda kuma mutane da yawa za su ringa cewa mulkin da ake gudanarwa a ƙasar Najeriya shi ma mulki ne, amma dai mutane da yawa suna son canji a kan mulkin sakamakon yadda suke shan baƙar wahala. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da ka saurara? Domin kuwa na san cewa dole a matsayinka na ɗan ƙasar Najeriya ko kuma ɗan ƙasar Nijar za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan waɗannan rahotannin. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.